A rahotonmu na yayi na wannan makon, za mu yi duba ne akan wanduna da ake kira trainers ko joggers. Kuma a cikin rahoton muna ɗauke da ra'ayoyin mutane har ma da yadda ake cinikayyar waɗannan wandunan. Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda zai kasance. Joggers ko trainers wanduna ne na motsa jiki wanda ya samo asali ne daga ƙasashen Turai a shekarun 1930, kuma an ƙirƙire su ne domin masu motsa jiki da kuma 'yan wasanni su riƙa yin horo a cikin sauƙi. A shekarun baya ana sa wandunan trainers ne ko joggers domin motsa jiki, sannan a hankali ya fara zama kayan hutu ko kuma nishaɗi, musamman tsakanin shahararrun 'yan wasa da jarumai. Sannan a hankali joggers ya fara bazuwa cikin al'umma. Wasu na sanya joggers ne domin motsa jiki, wasu kuma na sanya wandunan ne domin gayu, wasu kuma na sawa ne domin kare jikinsu daga sanyi. Ko me yasa al'umma suke sanya waɗannan wanduna? Tambayar da muka zagaya gari kenan domin jin ra'ayoyin mutane.
Kai, ina farin ciki da sa wando joggers, saboda wando ne wanda idan ka sa shi a jikinka, na farko zaka ji ba nauyi, kuma yana fitting ɗin mutum yadda yake so, yana iya motsa gaɓoɓinsa yadda yake so, musamman ma ga wanda yake da sha'awar motsa jiki kamar ni kenan. Ina zuwa training da shi, kuma na ga dama ina yin gayu da shi. Ai gaskiya wannan lokaci, kusan kowane lokaci, idan lokacin zafi ya zafi ma, lokacin za ga kana buƙatar wando mai ɗan sauƙin sawa a jiki, zaka ji shi ba shi da nauyi a jiki. Sannan kuma lokacin sanyi daman shine kusan lokacin ma da aka fi amfani da shi, musamman ma ni da nake mai wasa na motsa jiki da sauransu.
Saboda ni dai wannan, amma ra'ayina zan gaya maka, saboda daɗin sawarsa. Saboda in na sa jeans, wani sa'in jeans in dai ba roba ba ne ba, zan ji yana takure ni. Amma joggers kuma duk yacce na ɗaga kafata koya ne zan ji allowance shi ma in na sa babban size. A shi wando joggers kowane lokaci ina iya sa shi, ban ware mai wani lokaci ba, saboda dai nauyinsa a bisa ra'ayin wasu, tunda yana da ɗan ɗumi-ɗumi, za su so a ce lokacin sanyi, damuna, amma ko da zafi ka sa ba abin da ni dai ba abin da yake muni.
Saboda advantage ɗinsa, wando ne mai daɗin sawa, saboda in ka sa shi za ka ji shi ba shi da nauyi, kamar ka sa chinos ne, kusan za a iya misalta shi da chinos. Wando ne ba shi da nauyi, ba kamar jeans ba. Ai shi wando ne da kowane lokaci za ka iya sa shi, za ka iya sa shi da sanyi, za ka iya sa shi da zafi, tunda ba zafi ne da shi ba, ba kuma damun mutum yake ban an sa. Kuma yana da daɗin sawa sosai saboda roba ne.
A da wandunan joggers suna zuwa ne da tsukakken baki, a yanzu kuma aka fara iyo masu faɗin baki, wato palazzo, kuma akan sa su domin halartar tarukan alfarma. Wasu wandunan joggers ko trainers suna ɗauke da rigunan su waɗanda ke da dogon hannu. Maza da mata na sanya wannan wanduna na joggers, har ma da yara, kuma wannan joggers na da laushi a jiki. Wandunan joggers ko trainers na zuwa a kaloli daban-daban kamar fari da baƙi, ja da ruwan kwai da dai sauran kaloli. Ko yaya ake cinikayyar waɗannan wanduna? Ga tattaunawar mu da wasu daga cikin masu siyar da waɗannan wanduna.
Alhamdulillah, masha Allah, sai dai mu gode Allah madaukakin sarki ya fasa wannan abu nasara da ya ba mu. To wannan kaya sun hada kala biyu ne joggers din. Akwai wanda ake kira da kuskus, wanda yanzu zan buɗe maka samfurin shi ga irin shi, wanda ya hada akwai combat, akwai plain. Duk Allah ya ba da nasara. Akwai kuma mai roba a kafa, akwai mara roba. Misalin combat din ka gan shi a nan gurin. Kaga wannan shine combat, kuskus kenan. Yawa za a kafan roba, shi yana da kafa, shine mai roba kenan. Sannan kuma akwai wanda yake plain ne mara roba, like kamar haka, inda gani maka din roba kamar haka, to shine mara robas. Sannan kuma akwai wanda ba combat ba ne shi gaba ɗaya, sample wanda bai da wannan aljihu, shine ake kira da kuskus. Shi kuma wannan wando ya kasance gaskiya wando ne na zamani wanda ko da yaushe ake yayin shi, ba irin wanda yake da iyaka ba ne wanda a ce in an gama da shi sai wani lokaci daban. To wannan kasance ko da yaushe ana amfani da shi, zafi, sanyi, lokacin damuna, duk alhamdulillah ana amfani da shi. Sannan kuma masu sa shi ya haɗa da kowa da kowa, especially maza da mata. Mazan ma manyan mutane suna sa shi, wanda ya kasance plain, inda aka gunda shi gent ne baya son ya sa wando mai nauyi, to zai maka amfani da wannan kuskus kenan. Bai da nauyi a jiki kuma yana daɗin sawa. Sannan matasan yara ma suna amfani da shi, tunda yanzu ana yayin shi akai da akai ba tare da ya baka dan matsala gurin wani abu ba. So Allah ya bashi quality da kyau a jiki. Sannan kuma akwai wanda kira joggers. Shi kuma joggers shi ma lokaci ne, wando ne na lokaci wanda shi an ma ya ma riga kuskus ma zuwa. Kagan shi ne irin wannan, kamar wannan ya riga yi kuskus zuwa, sannan ana amfani da shi amma wannan matasa sun fi amfani da shi, inda gana da design a jikin shi, mata ma suna sa shi. Yawwa, kuma wanda ake kira palazzo a joggers din ma, wanda yake da faɗin kafa, ba kamar wannan ban take da pencil.
Yawwa, sannan shi kuma wannan din ya kasance yana zuwa kala daban-daban, design daban-daban. Kagan ka duba da wannan abun, za ga wannan mai MK ne, abbreviation ta suke maka shi. Wannan za ga pencil ne wanda matasa suke amfani da shi, kuma ya full button daga sama har ƙasa akwai shi. Sannan kuma akwai wanda yake kasancewa da fulawa kamar irin wayannan, kaga shi fulawoyi ne a jikin shi. To masha Allah. Sannan shi kuma nan da gani na gaya maka, gaba ɗaya kowa da kowa, mata da maza suna sa shi, kuma na matasa ne wanda yake da lokaci, kowa yana amfani da shi daidai gwargwado, alhamdulillah. Sannan kuma nan da ga ana kawo shi ne daga waje. Yawwa, yana da quality, ba abu ne irin wanda za a ce an yi jika-jika ba. To abu ne mai quality wanda alhamdulillah in dai ka siya to zaka mai da kuɗin ka, ka tabbatar da mai ka siya da kuɗin ka. Dama abin da ake son ka sai kaya ka mora, wanda Allah baka nasara ƙara sayan wani, sai ka bai dan uwanka ya moran maka. Shi na ganin nan gurin su ne kuskus ne a nan gurin. A shi nan design daban-daban, akwai baki, kala ne daban-daban. Sannan kuma ga joggers ɗin, ka gansa a ciki. Akwai tricota ma joggers ɗin, let me bara nuna maka shi nan. Akwai tricota na shi, ka gan shi kamar wanga, alhamdulillah, shi ma ana amfani da shi. Ka gan shi, wannan tricota kenan, ana amfani da shi gurin shan iska in kana buƙata. Kuma da dama irin manyan yaran mu namu da suke bobo, za ka san sashi aka suna da amfanin su da shi, alhamdulillah, shi ma kowa da kowa ana sa shi.
Eh to, magana ta gaskiya, wannan wandon ana yayinsa sosai, ana siya, kuma muna da su kala-kala. Akwai mai roba haka a kafa, akwai kuma wannan, kaga wannan bai da roba, akwai mara roba a kafarsa. Ka gan shi kamar wannan, kaga bai da roba. To wannan wandon, magana ta gaskiya, ana siyansa sosai kuma yana da kyau. Shi ba wando ne na season ɗaya ba, yana da season, kowane season za ka sai da shi. Eh to, wannan wandon maza sun fi amfani da shi, amma matan ma suna amfani da shi. A shi gaskiya wannan wandon ba shi da lokaci, kowane lokaci ana siyansa. Gaskiya ɓangaren samari ne suka fi amfani da shi sosai ma kuwa, saboda wando ne mai inganci, mai quality.
A ƙarshe, wandunan joggers ko trainers ana sa su ne domin motsa jiki, wasu kuma suna sa su domin gayu. Hauwa Abubakar Sadiq a rahoton Yayi.